Bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau.
Sirrin kyau, sirrin kyau.
Na sake ki! Na sake ki! Na sake ki!
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna Elmina!
Fatima.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Elmina! Elmina! Elmina ki tashi!
Da kai zan zauna, masoyin raina. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Da kai zan zauna, masoyin raina. Ka tausaya ka agaza wa zuciyata.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Salamu alaikum. Na lafiya ƙalau. Lafiya lau Alhaji. To, da sauƙi ga ta nan dai. Nusaiba dai tana can, yanzu na dawo ne nema ina son in koma. In sake duba ta in gani. Musa fa? Ok, to shi kenan sai ya zo. Na gode. To, amu, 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 na gode. Sai na dawo yawwa.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Safwan.
Fatima!
Auren dole.
Safwan. Wai kana nufin har yanzu kana nan kana kwance kana kuka ne?
Ya ba zan yi kuka ba mu. Na cutar da abar ƙaunata. Na tsangwame ta. Na dake ta, na mare ta mu duk da abin da na yi mata. Tana ɗauke da ɗana.
Na tsaka mai wuya.
Mo kun sani cewa Fatima ita ce Elmina. Fatima ce Elmina, amma ba ku gaya mun ba. Kuka bari ina ta cutar da abin da nake so. Me yasa kuka yi min haka? Me yasa kuka yi min haka?
Sirrin kyau.
Haba mu. Duk abin da Fatima ta yi, ta yi ne saboda soyayya. Ta sadaukar da jin daɗinta domin yi min biyayya. Ban san wani hali take ba. Ban san wani hali ɗana yake ba mu.
Sirrin kyau.
Kai haƙuri. Babu wanda baya kuskure. Amma ina so ka zama mai ƙarfin zuciya. Yanzu tashi za ka yi mu je asibiti mu duba jikin nata.
Da wani ido zan kalli iyayenta mu?
Haka ne.
Ba zan iya haɗa ido da su ba.
Haka ne. Akwai matsala ko ba kaɗan ba, amma rashin zuwan tabbas ya fi matsala.
Bari in je in wanke fuska.
Ya kamata.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Mu je mu.
Yawwa, zauna ka ji. Safwan, ba ka saki Almina ba?
Ni ban sake ta ba.
Ba ka sake ta ba? A'a. Mu fa musulmai ne. A gabana, a gaban Khalil, a gaban wannan antin nata, sannan a gaban yayan nan tata. Kake faɗin na sake ki, na sake ki, har so uku ma.
Saki uku ma kamata.
Ba a cikin hayyaci na nake ba, ku ba ku sani ba ne, ban sake ta ba, ba ra'ayina ba ne, ban san wa me ya shiga kaina ba. Na sake ta, ba Fatima na saki ba. Haba mu.
Tsaya, tsaya, tsaya. Ka saki Elmina?
Ban sake ta ba.
Ina zuwa. Ƴan uwanta sun ji, ni na ji, Khalil ya ji. Don haka wannan ba magana ba ne, ka mata saki uku.
Ban sake ta ba.
Ka saki Elmina saki uku a gaban jama'a.
Ba in ma na saki, saki ɗaya ne, saki ɗaya ne mata.
Tsaya mana, na sake ki, na sake ki, na sake ki, saki uku ka mata malam.
Ni saki ɗaya ne mata. Wani irin abu ne wannan? Saki ɗaya ne mata mo.
Yanzu mu je, mun je asibitin, mu dawo wajen malamai. Mu je mu binciki malamai akan wannan magana. Ba zan yarda da haka ba. Mu je.
Malamai.
Eh. Ni ba kawai sai an je wajen malamai a kashe maganar nan, saboda ƴan uwanta sun ji, ni ma na ji.
Saki ɗaya ne mu.
Mu je.
Sirrin kyau, sirrin kyau.
Assalamu alaikum.
Kyau.
Kawo.
Sirrin kyau.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki?
Lafiya. Ina maman naku take?
Ai su mama suna asibiti, ni ma ina jiran a kawo min abu ne da zan tafi musu da shi. Ina ma yin waya, an ce ga su nan za su kawo musu, in tafi da shi.
Dama ni ma cewa ne bari in biyo ta gida in gani kafin zan je in ba da sako a kasuwa.
Okay.
Na kira, ina ta kiran wayan su Musa bai baya shiga.
Amma kuma ko da za a yi waya da su, wayar su lafiya ƙalau, kila dai network ne, matsalar network.
Ya jikin nata yake?
A jiki alhamdulillah da sauƙi.
To shikenan, yanzu zan tafi kasuwa. In na fito daga kasuwa zan zo in same ku a asibiti.
Ok, to shikenan fa. Sai ka zo.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Sirrin kyau, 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 sirrin.
Kai ka samu ƙarfin zuwa wajen nan? Na bai mana, bai mana, me hai?
Dakata, ku dakata. Muna ƙoƙari ya gwargwado akan wannan yarinyar. Kamar yadda kuka sani, har yanzu tana so bata farfaɗo ba. Amma muna sa rai daga yanzu zuwa sati ɗaya za ta iya farfaɗowa a kowane lokaci.
Likita, idan ba ta farfaɗo kuma ba?
I'm sorry to say, sai dai mu haƙura da ita.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Iyayena.
Wa alaikum salam.
Darajar ku ce na martaba.
Sannun ku fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau.
Jama'a.
Lafiya alhamdulillah.
Ya fama da ɗalibai?
Lafiya ƙalau.
Wato sun dai mana. Yawa, dama wallahi wata tambaya ne muke da ita. Eh, wallahi wani bawan Allah ne yana da mata, sai aka samu matsala haka cikin fushi sai irin na sake ki. Wallahi ko to ya maimaita har sau uku, na sake ki, na sake ki, na sake ki. To sai magana ta ake ta dan jujjuya ta, wasu suna saki uku ya mata, wasu kuma suna saki ɗaya ne. To shine dai muke so mu dan ji menene hukuncin haka.
Wato alal haƙiƙa dai shi saki gaskiya ne, amma Ubangiji baya son saki. Duk da ya zama halal ne za ka iya yi, amma mafi a'ala shine a zauna a yi maslaha tsakani.
Saboda shi saki idan ka yi shi, al'arshin Ubangiji ma sai ya girgiza. Akan yi saki ne bisa ga dalili ko lalura idan har bukatan hakan ta kasance. So amma a irin wannan case, Annabi yana cewa innamal a'malu binniyat, ana yin kowane al'amari ne bisa ga niyya. So sai a tambayi shi wannan wanda ya yi saki, saki nawa yayi?
Akaramakallahu, guda ɗaya ne.
Eh, amma ya maimaita sau uku. Eh, na sake ki, na sake ki, na sake ki har sau uku.
Eh, babu damuwa, ai ko so 10 ya faɗi. Sai a tambaye shi tunda bai ce na sake ki sau kaza ba. To sai a tambaye shi shin yaya yake nufi, sai ya bambance. In ya ce sau ɗaya ya sake ta, to sau ɗaya ne.
Abin nufi da yake nan yanzu, ko da a ce so nawa ya faɗi, da abin da yake zuciyar shi da shi za a yi amfani.
Wannan gaskiya ne.
Idan ya ce saki ɗaya ne, saki ɗaya ne. In ya ce biyu ne, biyu ne. In ya ce saki uku yake nufi, saki uku ta saku. To alhamdulillah malam.
Na gode.
Mun gode malam.
Allah ya ƙara
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin, amin.
Mun gode.
Yawa, na gode ƙwarai. Insha Allah. Ni ma ai masallaci.
To shikenan malam.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Iyayena, darajar ku ce na martaba. Komai za a yi, matar ba zan so ta ba. Ina tsaka mai wuya, yaya zan yi da rayuwata? Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Amsa Safwan, dama kayan ka ne na ga ka manta baka bani wanki ba, shi ne na wanke maka. Kuma na zo na ga ɗakin ka a kulle. Ko za ka ba mu kullum in buɗe maka?
Eh? Na taba shiga ɗakin ki ne? Me ya kai ki ɗaki na? Kina hauka ne? Wankin kwanza wankin wofi ba a son
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Iyayena, darajar ku ce na martaba. Komai za a yi, matar ba zan so ta ba.
Zalunci? Ni na zalunce ki ko ke kika zalunce ni? Ai kin riga kin gama zalunta na tunda kika bari aka aura minki. Abinci ne ba zan ci ba. Kwana a ɗakin naki ba zan kwana a ɗakin ki ba. Sannan kuma fuskar ki ita ce abin da na fi tsana in gani a duniya.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Safwan.
Safwan. Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri ka so ni a yanda nake. Wallahi Safwan ina son ka. Safwan! Safwan da
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba.
Sannu ka ji? Gaskiya mijina kana cikin damuwa. Allah ya yaye maka, ya tsare ka, ya dawo min da kai lafiya, ya kawo kasuwa. Sai ka dawo, Allah ya kyauta ka ji? Allah ya tsare.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, Sirrin kyau, sirrin kyau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasha zami.
Eh? Da wani kake son mutum ya ji ne? Nan da a ce baka je ka banka mai yarinya ciki ba, ta yaya za a ce mu zo mu ce za mu mata magani ta sha ta mutu? Eh?
Kasha, sai da yayana ya ce koma ƙauye in noma kasha. Ka ce mu zauna a birni kasha. Ni a cikin birni ga abin da ka ja man.
Ni yanzu ba kana ji da a ce zaka bani saƙon ɗaya in samu in yi tunani a san me za a yi da bi wannan surutun banza da kake wallahi tallahi.
Ok, amma kana ga in na baka saƙon ɗayan za ta dawo?
Kai, inna lillahi.
Kasha, ka cuci rayuwata.
Kai, kai, kai. Wallahi zan maka dukan tsaya in ban gaggaura maka mari ba ko?
Ni za ka mara? Ni za ka mara?
Fara haka da ni?
Ba zan faɗa da kai ba. Na fi ka iya gware. Na fi ka iya gware. Ba zan yi faɗa da kai ba.
Baka ji ko?
Ba zan yi faɗa da
Yaya?
Ina so zan shiga cikin idan kun gama faɗa sai mu magana.
Ina zaki je? Na ɗin?
Nan.
A'a, no, no, kin gane? Ba fa faɗa fa muke ba. Barkwanci muke, ke muke samu da barkwanci ba? A yankin je ana jitin crew comedians to mu kenan. Sagi. Ki magana.
Kinga, wait, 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 dakata, dakata. Kinga ki gimbiya ta ce, ko ba ka ba ne? Saboda haka abin da nake so da ke, ki je gida.
Kaga yanzu ne a gajiye nake, ina so zan shiga in kwanta.
Yanzu abin da nake so da ke, ki je gida. Zan zo in same ki, magana auren nan yana nan. Sadakin ki ma 100,000 zan biya.
Ikon Allah, ɗakin da ake lallaɓa ta in shiga kuma yau shine ake hana ni. Akwai wata a ciki ko?
A'a, ba kuwa ɗakin nan, wait. Ki dakata.
Tsaki. Kina ji gimbiya sai ruwa? Ke in banda abinki, yanzu fa muke magana aure. Shi muke magana sadaki. Shi ne fa shi ai ku je ku samu gida ku tare ku aure. Me kuma ya kawo me zake ɗakin nan kuma a yanzu? Kun girma Allah ku ki haƙura ki tafi gida, zai zo sami ki daga
Haba gimbiya sai, haba gimbiya ta. Yawa. A'a, gimbiya sai duba. Ƴar gidan mamanta. Aha. Ta siyo ta ƙoshi. Gimbiya sai duba. Ƴar gidan mamanta.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau.
Safwan, tabbas damuwarka ta soyayya ce, da za ka saurare ni da ka samu waraka, Safwan. Safwan, na tabbata damuwarka ta soyayya ce, da za ka fuskance ni, da ka samu waraka daga dukkan irin halin da kake ciki.
Tabbas damuwata ta soyayya ce, amma a halin yanzu babu wanda zai iya magance min ita sai Allah magance.
Tabbas Allah mahalicci shi yake saukar da cuta kuma shi yake saukar da maganinta. Komai yana faruwa ne ta hanyar sila, Safwan. Ɗauka ni ce silar maganinka.
Fuskar na da kwarjini, kalamanki na da daɗi, sannan ƙwarin gwiwa na da ƙarfi. Amma a halin yanzu na ɗauke su tamkar kun farko yadda ta taso haka take so.
Ba su da tasiri a waje. Ba abin da yake raina sai fuskar masoyiyata wacce nake akan hanyar ta zuwa ganin ta yanzu. Taimako ɗaya nake nema daga gare ki shine ki taya ni da addu'a. Idan na je in ga alkhairi.
Sirrin kyau.
Safwan, idan dai wannan ne alkhairin, kada Allah ya sa ka same shi.
Sirrin kyau. Sirrin kyau. Sirrin kyau.
Bilkisu mai gadon zinari. Aba, lafiya kika haɗa rai haka kamar wacce aka aiko ma saƙon mutuwa?
Wani Safwan zai ɓata wa rai akan wata kucaka.
Aba, ai ban gan shi ba, ba a yi shi ba, kuma ba za a taɓa yin shi ba a wannan duniyar gaya miki. Kyakkyawa kamar ki, ga diri, ga kyau. Kai, alhamdulillah dai tabarkalla masha Allah.
Gaye, kai fa ka sani ina son Safwan tun lokacin da ya fara aiki a kamfanin da nake aiki.
Na sani mana, to yanzu dai abin da nake so da ke Bilkisu mai gadon zinari. Kwantar da hankalinki, kawai ke dai ki ci gaba da ɗaukan wanka da kanshi zai kawo kanshi. Muna zaune.
Shi yasa nake jin daɗin zama da kai ai gaye.
Da Allah Bilkisu mai gadon zinari. Na ce da Allah zan samu wata tsohuwar 200 nan da Allah.
A sai dai sabuwa.
Ai haka. A to na yi maneji da ita ai.
Kai yanzu wai kana so ka ce min duk wannan wankan babu ko sisi?
Aba Bilkisu, sai kin yi magana kowa ya ji. Ke kadai kika sani ai. Miƙan miƙan.
Ki tausaya wa rayuwata, sannan ki duba damuwata. ‘Yar uwata, kin zama jinin jikina, farin cikina, ni ke ce walwalata. Rayuwata ke ce mai haskakata.
Likita, ka gaya mun me ya faru ne?
Likita, ka gaya mun mana me ya faru ne?
Na dake ta, na mare ta mu.
Ba zai iya ba.
Zai iya ga ɗan iskancin da wancan ne wallahi.
Ka gani kake miƙa wuya ko? Okay.
Safwan, wai har yanzu kana kuka? Na manta ba.
Ya ba zan yi kuka ba.
Da dakata tukunna. In ka ga
Izinin shiga ɗaki na. Kina hauka ne za ki zo wankin banza wankin wofi? Ba a son wuyi.
Abdul, ina ka bi shi ƙasa, ka bi shi ƙasa.
Wanki.
Ka sha ka cuci. Ka sha wani yarinya za mu yi ta. Wallahi na manta.
Sake. Sake. Hannunka daga jiki. Action.
Yayan ka ba wancan ne da wani suke. Mu je action.
Haba mu. Mo.
Kai dalla wancan munafiki ne ya. Mu je mu je. Eh mana haka ne.
Mu je haka ne, haka ne.
Na riga da ke ne da ƙarfi. Wai ba ka saki ne ba. Waye da wannan a
Sorry wallahi ta kama ni na riƙe.
Mu je.
Dan haka wannan ba magana ba ne, ka mata saki uku. Wai je ne tsallaka wai ya san ga kamar Wai dan Allah.
Gaskiya ba.
Kana zo fita.
Kuje kuje.
Wai an wani san yake yi?
Wai an yake yi?
Wallahi da mu gani wani an yi irin za a gani.
Ayi smoke. Wai ana cikin wai
Wai ba zai zai tsaya kuma.
Duk a cikin wai edita bai gani ba, darakta bai gani ba, producer bai gani ba, haka aka saki fim ɗin.
Sirroi. Ni sai sando nake ashe ka.
Abba, kanka. Saboda ɗan uwanta sun ji, ni ma na ji. Mu je.
Idan suka ce uku ne fa?
Ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Me ya ruɗa ka ɗan mama?
Anya, dama can baba yana sona.
Yana son ki mana. Me yasa zaki faɗi irin wannan furcin?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba.
In yi da alƙawarin da yake kaina.
Yadda yaran ƙwarai suke idan iyayen sun zaɓa musu abin da ya fi alkhairi a rayuwarsu.
Baba.
Na tabbata idan har za ka yi mun adalci, za ka kalli magana ta da siffar dacewa. Ban taɓa ɗora ka akan wani abu wanda ba shi ne ba.
Abba, dan Allah, dan Allah kakka aiwatar min da abin da yake ranka a yanzu.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin
Dama na gaya ma, komai za ka mun ban ni tsoron ka ba, saboda san da nake makanwarka.
Har yanzu ban gamsu cewa ka da hankali ba wallahi.
Amma fa gayan nan fa bai da ƙofa.
Idan baka ga mahaifina a yanzu ba, shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama sau uku.
Dakata! Don ubanka. Mahaifinka ne turo ka faɗi min wannan kalman koko daga kai ne.
Na fi ƙarfinka, balantana babana, kuma ba zan aure ‘yarka ba.
Sayid.
Ina son ki, Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu, amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada.
Idan duk mazan duniya sun ƙare, idan za ki yawo tsirara, idan za ki zama tantiriyar karuwa, ba za ki auri wannan yaron ba.
Umarnin iyaye idan an ba za a dace, daɗi ko rashin sa, dirin tsikar makauci.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a masana'antar Arewa Comedian, sannan kuma jarumi a fim ɗin Sirrin Kyau. Sannan kuma ni ne producer ɗin fim ɗin Sirrin Kyau. To akwai wani channel da nake son muku talla, kusan channel ne ma guda biyu. Na farko ina son muku tallan Ababa Tech, Ababa Tech. Yawwa, za ku ga mun rubuta a jikin screen, sannan kuma sai Usman Fasaha TV. Za ku ga ɗaya a sama ga ɗaya a ƙasa. Duk ku je ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in mun saki shi ɗaya channel ɗin muna gabatar da shi da Turanci ne, ɗayan kuma da Hausa, amma duka channel ɗin suna da amfani. Ku je ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in mun saki shirye-shiryen mu a kan channel ɗin za ku same shi kai tsaye a wayoyinku. Mun gode. Ana
Because of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni ɗin nan ni ne majanin ɗin wannan zamani.
A duk lokacin da na sallama da ke, sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Aikin banza.
Ba a banza ba, in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faɗuwa. A sha jihuna ne ba ko sisi.
In soyayya za ta baka ruwan maɗaci, ba za ka daina ta ba.
A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin ba.
Hauma hauma da shirme da sanya ga ya burge 'yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da tasgaro. Kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauƙi ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari.
Ba Allah lafiya?
Lafiya ba lafiya ba.
To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar da rayuwanka a kaina.
Ai ina ganin ki ƙauna ki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata.
Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maɓallinta? Lafazin so.
Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya, domin na tabbatar in na faɗi su za su burge ki.
Amma kai daga ƙauye ka zo ko?
Da Allah ka yi haƙuri malam, ka daina turo min irin wayannan abun, ka gane ko?
A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi.
Babu dan manzon Allah ki taimaka mu.
Ke kuma ki yayi ni ba.
Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna.
Ni kake kira karuwa?
To wace ce ke?
Lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa, amininsa na jikinsa, sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin so.
Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki.
Lafazin so.
Ni fa da ƙauna ta bare kwanda a ce an mun baki.
Lafazin so.
Ke ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana-kwana su feshe ni da ruwa ba abin da ya same ni. Na mai tabbatar miki zan iya zulluma rijiya.
Tage Production za su ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Michael, ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So.
Wannan baiwar Allah dole ma sai ta ƙaunace ni.
Wannan shirin zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu Ayatul Lahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali.
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin ƙafa yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurin ki nazo ba, gurin uwarki nazo.
Mahaukaciya irin ki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Sharri ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dire ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanuwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abin da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwa muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo.
Iya?
Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Ka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai ne aure kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata shiri mai dogon zango.
Ashe dama har yanzu akwai mutane masu gaskiya irin ku da idan suka tsinci abin mutum sukan iya dawo mashi da shi. Yaya ni fa Sadiq ɗin nan fa ba son shi nake ba.
Ruɗanin soyayya na shiga, dole na shirya shi so ba ai da ka. Soyayyar gaskiya ita na riga.
Shiga gida.
Rudani, rudani.
Domin kaga wannan shine mijinta, shine wanda zai aure ta.
Amma alƙawarin cewar ba zan sake zuwa ƙofar gidan nan ba.
A ina zan ganka rabar raina.
Na san kana so na Anif, amma duk da hakan za ka yi haƙuri don na yanke wa kaina hukuncin barin duniya.
Kisan kai. Haba Khalisat. Idan baki manta ba, a cikin suratul Nisa'i Allah subhanahu wataala yake cewa wala taqatulu anfusakum, kada ku kashe kanku da kanku. Inna Allaha, lalle Ubangiji, kana bikum rahima, Mai rahama ne a gare ku.
Sabida me?
Sai nake ganin kamar duk duniya ba wanda ya kai ni jin daɗi da more rayuwa. Okay, to amma me yasa ka tare ni?
Na tare ka ne ba don komai ba, dan na yi baka shawara akan ka rabu da Kalisa idan har kana so ka tsira da mutuncin kanka kuma da na iyayenka.
Ruɗanin
Kwarai da gaske. Ina son in tsira da mutuncina da kuma mutuncin iyayena. Amma hakan ba shi zai sa in rabu da Kalisa ba.
Ba kai ne abokin Anif ba? Ya taɓa nuna min hotonka a waya.
Ok, eh, tabbas ni ne.
Daga kallo ɗaya kasacen zuciya.
Bara uba akwai zi za ta aikata.
So ya za a inganta?
Mu je kai gurinta.
Kalisa, ya zaki aje bako a waje? Ya kamata ki shiga da shi ciki.
Alif!
Na'am.
Wurin ka na zo.
Wurina kuma? A ina kika sani?
Ko ka manta ina na san ka ko? To na zo ne na gaya maka ina da ciki.
Eh? Ciki. Yo, ina ruwana da cikin ki?
Ka manta kenan. Wanda muka haɗu a titi muka yi a wannan kwararren nan.
Da ni?
Daga yau karin ƙara ganin ka a gidan nan, ba kai ba ita, tunda halinka haka ne. Ashe gaskiya yayanki yake faɗa kika ce min ba Sharri na me?
Wallahi sharri take Wallahi sharri take mun.
Ga abu an ya ido na?
Inna lillahi.
Ga abu an ya wuje na? Ka fita min daga gida kan ƙara ganin ka a gidan nan. Ke kuma ba ke ba shi.
Ruɗanin soyayya akwai wuya. Mai sona san ka na sa a zuciya. A ina zan ganka rabar raina.
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Suwaye? Mazaje ne.